Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wani sabon tone-tonen asiri inda aka tona wa makiya al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar asiri, waɗanda dai suke son ganin sun haddasa fitina da kuma tarzoma tare kuma da haddasa yaƙi da kuma son ganin cewa al'ummar Nijar sun fara yi wa sojawa, sun fara bijire musu, su fito su ringa nuna goyon baya akan cewa ba sa suna buƙatar a dawo da dimokuraɗiyya, kamar da yadda wato tubabben ɗan tawayen nan Idrisa Madaki wanda ya tuba ya ajiye makamansa. Za ku ji irin wasu bayanai da kuma irin tone-tonen asiri, musamman ma dai akan makiya Nijar da kuma masu son ganin Nijar bata ci gaba ba. Shi sa dai masu sauraro, don Allah muke so da ku gyara zama tsab domin sauraron irin kalaman da Idrisa Madaki yake yi. Ha kuma zalika dai bayan wayannan rahoto kuma muna dai ɗauke da wasu rahotanni a can kai tsaye ƙasan ta Najeriya, inda dai gwamnonin ƙasar ta Najeriya ke fafutuka da kuma yunkurin ganin an ba su dama sun kafa 'yan sanda na jihohi, ma'ana dai a samar da 'yan sanda a kowace jiha, a ce gwamna ne yake da iko da ɗan sanda, shine yake da iko da zai ba 'yan sanda umarni, ba wai gwamna ya ba 'yan sanda umarni su kuma su kibi ba sai abin da aka ba su daga can Abuja. Wanda hakan ne dai yasa gwamnoni suka fara yunkurin ganin an ba su dama sun kafa nasu 'yan sandan jihohi. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon da kuma rahotannin, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma yi mana liking tare da yin sharing da kuma danna mana subscribe da ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu ta Nijar, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci da muke ciki. To alhamdulillahi, akwai ɗan sako da nake son in isar, wanda kuma muna son duka al'ummar mu ta Nijar su ba da gudunmawa a yaɗa wannan saƙon ya samu ya kai da kunnen kowa. Da farko dai zan yi magana abin da ya danganci hanyoyin da labarai na ƙarya suke hitowa ana ta yaɗawa cikin al'ummar mu ta Nijar. Sa'annan abu na biyu kuma zan sake magana abin da ya danganci wasu mutane da ke cikin yanar gizo-gizo wanda ba su gane yadda wasu al'amurka ke tahiya ba, suna ta ba da gudunmawa da taimako da ƴan ta'adda, suna ta yi musu, suna ta ba su gudunmawa, suna buɗe musu hanyoyi wanda suke ta yin ta'addanci, suke ɓanna cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka ne muke son wanga saƙon duk wanda ya same shi ya yi ƙoƙarin ya tura ya kai da dukkanin illahirin al'ummar mu ta Nijar baki ɗaya. Abinda nake so mutane ku gane, cikin ƙasar mu ta Nijar akwai wasu ƴan Nijar waɗanda ke ƙasashen waje. Ba mu cewa duka waɗanda ke ƙasashen waje, saboda akwai mutanen da ke cikin ƙasashen waje, amma mutane ne waɗanda hankalinsu yana gida kuma suna kishin ƙasar mu. Akwai waɗansu kuma waɗanda suna ƙasashen waje wanda na san su, mun san su, kuma su sun san mun san su, kuma duk shirin da suke na ƙarya, na yaɗa ƙarya, sun san mun sani. Saboda duk waɗannan hanyoyi mun yi zama ciki, amma Allah da ikonsa ya sa mun tuba mun bari. Saboda haka ne muke son mu ƙara yaɗa ma al'ummarmu waɗanda ba su gane ba su ma su gane, domin mu kiyaye kan mu je mu cika ma makiyan ƙasar mu burinsu na tarwatsa ƙasar mu ta Nijar. Dai shi ne na ɗauki na ce yau zan yi fitowa in yi magana in ƙara ma waye ma al'ummar mu da kai dangance da masu ba da labarai. Mutane ne waɗanda ke ƙasashen waje, ba su komi duk sahiya ta Allah, sai a je a shirya ƙarya a tsara, a rubutance ake yin ta. In an ka shirya, sa'an nan kuma a zo a nemi waɗansu mutane ana ba su kuɗi su karanta da Hausa da Zabarmanci da dukkanin yaren da sun kasan al'ummar mu ta Nijar suna yi, sai a ba da wannan ƙaryar ana karantawa don a juya ma ƴan Nijar tunani don su samu su cimma burinsu na tadda rikici cikin ƙasar mu ta Nijar. Kuma idan sun kai do labari, sai a ce to ga inda labarin ya fito wajen majiya mai ƙarfi cikin suwa ne ko wajen ma'aikata kaza. Kuma wannan shi kuma ana yin haka ne don a kaɓaraka, a kawo rarrabuwar kawuna tsakankanin ma'aikata da duk wata ma'aikata da kuke gani cikin ƙasar mu ta Nijar. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni na san mutanen da ke zama su rubuta labari na ƙarya, wallahi, sa'annan kuma su turo su ce a yaɗa.
Ba don kuma zan su ci burinsu. Abin da danganci kuma kan hare-hare da kuke gani da an kai hari, sai su hito su yada labarin ƙarya, kamar yadda kun ka gani kwanan ga sun yi na cewa an yi asarar kaza, an yi asarar kaza. To inda nake son kowa ya maido hankalin shi ya gane da makaryata ne, kuma kamar mutane ne waɗanda sun ka shiga, sun ka ɗauki ga hanya don su tarwatsa ƙasar mu ta Nijar. Paske bai yiwuwa kana cikin wata ƙasa ba ma cikin ƙasar mu ta Nijar ba, sa'an nan a ce sojojinmu masu albarka sun samu gumurzu da ƴan ta'adda, kai daga can kai tsaye sai ka hito ka ce ai ga adadin mutanen da sun ka mutu. To abinda nake so duka kowane ɗan Nijar mai da hankalinki, wane na yin lisaha, wane na yin lisaha gawawwakin da an kashe sun mutu, su sun ka samu labari. Wane na yi wannan lisayi, da wane lokaci ne su sun ka samu adadi? Paske bai yiwuwa, na sani wallahi bai yiwuwa a samu gumurzu da sojanmu sa'an nan wani ɗan ta'adda ko wani ya tsaya ƙirga gawaki, bai yiwuwa. Duk ko ɗan ta'adda ne hito yake zai ba ku adadi, wallahi ƙarya yake, bai yiwuwa. Gwamnati ɗaya ce ke iya tsayawa, tunda ita ce Allah ya ba ƙarfi, ita ce Allah ya ba iko, ita ce ke iya tsayawa cikin kwanciyar hankali su tantance kuma su ba da labari sahiha wanda shine an na gaskiya, wanda kuma ɗan ƙasa duka za su gaida da shi. Amma kun ga suna da haɗin kai da mayyan-mayyan gidajen rediyo. Akwai ƴan jarida wanda wallahi tare suke. Duk abin da kuke ganin labaru gidajen rediyo, ƴan jarida ne wanda tare suke. Da an yi wani abu sai su tura mun ga labari, su tura mun ga labari, a ƙara ma abin ƙarfi. Gure su kawai rikici ya tashi, a cakula tunanin al'umma. Su dai ƙasar ce suke son ta tarwatse, tun da suna ganin an hidda su biskan ƙaryar da zalunci da sai da suna yin al'ummar Nijar. Kenan al'ummar Nijar a kiyaye. A kiyaye kuma yayatawa da nanata labarai na ƙarya, kamar ya zamanto kai ma kana nan kana taimaka ma ƴan ta'adda ne. Kana nan kana taimaka ma ƴan ta'adda ne. Ƙarya ce wallahi, mutane ne wanda na sani ne, ba wai maganganu ne haka nake, wallahi na sani ne. Suna shirya ne a ba mutane kuɗi a ce su karanta, kuma sai a ce an samu labari mai yawa mai ƙarfi. Kuma duka mutanen da kuke gani da su da ƴan ta'adda tare ne ake. Tare ne ake, ƴan ta'adda su ke ba su ma wasu labarin, tare ne ake. Duk waɗannan ƴan ta'adda ne wanda ke cikin réseaux sociaux. Kenan mutane mu kiyaye da irin waɗannan mutane. Mutane ne wanda an sa su ne don su kare rikici a tarwatsa ƙasa. Ba su da wani buri sai dai su ga wagga hanya da an ka ɗauko wadda za ta hidda ƙasar mu da al'ummar mu cikin wahala da ƙangi da muke ciki, sun tarwatsa shi. Burin su kenan. Magana ta biyu da nake son isar ita ce, mutanen da ke fitowa kuma sai su zo su ba da wani labari na cewa ga hanyoyin da ƴan ta'adda suke bi su tai su kai su yi wata cuta, ga wanda ke aiki tare da ɗan ta'adda, ga wanda ke kaza. To su ma suna nan suna illa cikin yanar gizo-gizo, ba su sani ba. Paske in ka fito ka ba da wani labari cikin yanar gizo-gizo, kamar ka ba ɗan ta'adda wasu sabin dubaru ne na ya sake waɗanga dubaru da yake yi domin kuna da labari. Don haka akwai lambobi wanda ita gwamnati ce ta hidda su. Kowane irin labari ka samu, ba wai saman yanar gizo-gizo ne za ka zo ka yada. In akwai wanda kake shakku da shi, in akwai wanda kaga yake aiki tare da ƴan ta'adda, akwai lambobi da gwamnati ce ta aje su. Sai ka kiranya, ka ba da labari ko wani iri ne cikin sirri, ka taimaka ma gwamnati. Paske dole ne aiki gaba ɗaya ne za a yi. Mu ne idon gwamnati, mu ne komi, mu ne za mu taimaka musu don su samu su cika aikin da suke yi. Kaga idan kuka ɗauki lambar ƴan sanda, za ka ɗauka 83 83. Wagga ta ƴan sanda ce. Duk abin da ka gani wanda baka gaida da shi ba, sai ka kiranya ka ba da labari, ba sai ka gai cikin yanar gizo-gizo ba. Fannin sojoji kuma, in ka buga 40 40, su ma za ka iya ba sojan Nijar labari duk abin da baka gaida shi ba. Duk abin da baka gaida shi ba. Fannin jandarmomi kuma in ka ɗauka ka sa 40, sai ka sa 0 ka ƙara 0. Duk za ku iya ba da labari wanda za ku taimaka ma sojojinmu don a samu aka kwanciyar hankali. Paske ina son mutane su sani, don kun ga waɗanga sojoji yau sun ɗauki hanyoyi na kiran duk wani mugu, duk wani ɗan ta'adda da ya ɗauki makami ya maido don a yi zaman lahiya, don su nuna ma duniya, don su nuna ma al'ummar Nijar cewa Su sun zo ne domin gyara, sun zo ne domin tabbatar da zaman lahiya. Amma ba shi ba ne zai sawa kuma a ci gaba da sawa ido da abin da mutane suke yi ba. Kuma ƙyan Nijar, insha Allah mu tashi tsaye da kanmu nan cikin ƙaramin lokaci, cikin ƙaramin lokaci in Allah ya yarda za ku ganin irin ƙoƙarin da sojoji za su yi. Wallahi mutum ko ƙarƙashin gadonsu ya shiga, in dai ɗan ta'adda ne, in dai bai tuba ba, wallahi bai da mafita kuma sai an ga bayan shi. Don haka muna ƙara jaddadawa da duk wani mai wata lala anniya da yake da lala wani guri bisa kan ƙasar mu, wallahi ya bari, ya aje, ya bari tun sahiya ba ta waye mai ba, paske babu inda zai kai mutane. Kun ga dai duka labarun da ake na ana ta fitowa na ƙarya ne. Mun san mutane kuma su sun san ni na sani, duka shiryawa ne suke. Sai a samu wani yana can ƙasashen waje ba su aikin komi, suna nan zamne gashi duk ya karkaɗe wadda ƙasar ɗaya musoshi, ba su iya komi sai labarin ƙarya. Su rubuto su ba mutane kuɗi su ce ku karanta, su rubuto su yaɗa bisa cikin yanar gizo-gizo. Kina al'ummar mu ta Nijar a kiyaye, Allah ya ba ƙasar mu kwanciyar hankali da zaman lahiya. Waɗanda sojoji kuma da sun ka ɗauki wa hanya ta gyaran ƙasa, Allah shi kama musu. Allah kuma ya sa su ɗaga ƙasar mu su hidda ta daga cikin wanga kangi da muke. Duka wani mutum da ke da wata niyya ta mugunta da sheri, Allah ya mai da niyyar shi saman kansa. Allah ya ɗaga ƙasar mu Nijar, Allah ya ɗaga kuma CNSP baki ɗaya da mambobinta.
Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin irin tone-tonen da Idrisa Madaki ya fara yi akan 'yan tada ƙayan baya da kuma masu son ganin sun kawo tarzoma da kuma tada cikas a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, musamman ma dai irin masu yaɗa labaran da ba su dace ba da kuma irin gidajen jaridu da suke watsa labaran ƙarya wanda zai tada hankalin al'umma.
Na gode, ni Idrisa Madaki nake ce muku salamu alaikum.
Idan aka yi duba da irin labaran da BBC suka wallafa akan cewa an kashe sojawan Nijar 94 da kuma fararen hula 43, abin tambayar a nan shine ta yaya har suka tsaya ƙirga wa'innan gawaki? Duk wanda aka ce masa gawaki fa guda 94 ya san fa abubuwan da yawa, kuma ya san zai yi a iya ƙirgawa a lokaci ɗaya, dole sai fa gwamnati. A taƙaice dai su suke ce lokacin da aka yi wannan gumurzun, sojawan ƙasar ta Nijar guduwa kenan suka yi, sai suka bar iya 'yan jaridan su suka tsaya suka ƙirga gawakan. Ta yaya za a ce sojoji ma sun gudu, sai kuma 'yan jarida ne za su iya tsayawa su iya ƙirga gawakai? Tabbas wannan lamarin akwai abin tambaya kuma akwai lauje cikin naɗi. Ita dai gwamnatin Nijar ta fitar da sanarwa kan cewa sojojinta 10 kacal aka yi jana'izan su, tare da yi musu fatan Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Haka masu sauraro, a guji irin yada abubuwan da ba su dace ba, a tsaya a tabbatar da rahotanni kafin nan a dinga samu ana yadawa. Haka kuma zalika dai in muka leka can ƙasar ta Najeriya, inda gwamnoni ke fafutukan ganin sun kafa 'yan sandan jihohi. Yadda gwamnonin Najeriya ke ta nana ta buƙatar samar da 'yan sandan jiha domin magance matsalolin da suke fuskanta a jihohinsu, yasa wasu na tambayar me yasa suka hakikance. A ranar Alhamis ne gwamnan Kaduna da ke arewacin Najeriya Uba Sani ya ce gwamnoni da dama sun nuna goyon bayan su kan buƙatar samar da 'yan sanda na jihohi saboda yin matsalolin tsaro da ake fama da su a cikin jihohin. Sai dai ya ce majalisar ta ɗage tattaunawar zuwa watan Janairun shekara ta 2025. Batun 'yan sandan jihohi na cikin abubuwan da aka daɗe ana muhawara a kansu a Najeriya, inda wasu 'yan siyasa ke amfani da shi wajen kamfe a lokacin yaƙin neman zaɓe. Sai dai wasu na zargin gwamnoni za su iya amfani da 'yan sandan na jihohi domin takawa tare da cin mutuncin abokan hamayyarsu na siyasa da kuma wuce gona da iri wurin gudanar da harkokinsu, sai dai sun sha musanta zargin. Gwamnoni da dama na bayyana cewa mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake zuba, inda suke amfani da irin wannan bayanan domin gamsar da mutanen buƙatar da suke da ita ta samun 'yan sandan jihohi. Jim kaɗan bayan kammala taron majalisar tattalin arzikin ta Najeriya ƙarshen jagorancin mataimakin shugaban ƙasa wato Kashin Shatima, gwamna Uba Sani ya yi wa manema labarai bayani abin da suka tattauna. Ya ce duka jihohi 36 sun miƙa martaninsu da aka ce su kawo kan maganar ƙirƙiro 'yan sandan jihohi. Kusan dukkan jihohin sun yarda cewa 'yan sandan jihohi ne za su kawo ƙarshen wannan matsala da ake fama da ita ta matsalar tsaro. A cewar sa akwai akalla mutum miliyan 230 a Najeriya, yayin da 'yan sandan ƙasar ba su wuce 230,000 ba. Akwai wurare a ƙasar nan da sai ka yi tafiyar kilomita 30 zuwa 100 baka ga jami'in tsaro ba. Sai dai Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya, wani mai sharhi kan harkokin tsaro, ya ce yana ganin zai fi kyau gwamnatin tarayya ta ɗauki ƙarin ma'aikata maimakon ƙirƙirar 'yan sandan jihohi.
Wani batun da yake jan hankalin mutane shine amfani da manyan makamai irin su bindiga AK-47 da 'yan bindiga ke yi. Sai dai dokokin Najeriya ba su yarda da mutumin da ba jami'an tsaro ba ya riƙe babban makami kamar AK. Gwamna Uba Sani ya ce hakan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa suke neman rundunar 'yan sandan. Shi yasa dokar samar da 'yan sandan na jihohi zai ba su dama su riƙe makamai irin su AK. Doka bata bai wa 'yan sa kai damar riƙe manyan makamai ba, kuma idan ka ga irin makaman da 'yan ta'addan suke riƙewa akwai matsala, a cewar sa. Kaftin Sadiq Garba ya shaida wa gidan jaridar manema labarai cewa su kansu 'yan sa kai ɗin da suke amfani da bindiga babu wata dokar da ta ba su dama. Idan aka duba za a ga su ma 'yan sa kai ɗin babu wani takamaiman lokacin da aka ba su izini, kuma in ka zagaya wasu jihohi za ka ga wasu suna amfani da bindigar farauta, wasu kuma da sanda, wasu kuma gora. A jihar Borno aka fara maganar 'yan sa kai ɗin, da farko hankali suka fara, lokaci ba su da bindiga, daga baya suka fara amfani da bindiga, kuma gaskiya da wahala ka iya gano lokacin da gwamnati ta ce su yi hakan. Ya ƙara da cewa su ma 'yan sa kai ɗin an samu wurare da ake zargin su da cin mutuncin mutane da zargin kisan gilla a wasu jihohin. A maganar bindiga kuma akwai dokar amfani da manyan bindigogi da ta ce dole sojoji ko 'yan sanda na tarayya ne kaɗai za su iya amfani da su. Gaskiya idan aka sakar musu mara akwai matsala, kamar yadda ya bayyana. Haka kuma gwamna Uba Sani ya ce samun 'yan sanda na jihohi zai taimaka saboda su ne suka san lungu da saƙon jihohin da suke. A cewarsa idan ka ɗauki ɗan sanda ɗan birnin Gwari a Kaduna za ka ga 'yan sandan dazukan yankin sosai, 'yan san lungu da saƙo, kuma an san kowa a wurin. Yayin wata tattaunawa lokacin da aka sace ɗaliban makarantar Kuriga a jihar Kaduna, Uba Sani ya faɗa wa cewa a kundin tsarin mulki ba za su iya gina ofishin 'yan sanda ba sai sun samu izini wajen shugaban 'yan sanda. Sai dai mutanen gari suna nuna fargabar amfani da 'yan sanda na jihohi ka iya kaiwa ga musgunawa abokan hamayya. Group Captain Sadiq ya amince da hakan, yana mai bayar da shawara ƙara yawan 'yan sandan tarayya. Wannan magana ta taso ne saboda yadda gwamnatin tarayya ta kasa samar da isassun 'yan sanda. Ya ce ni shawara ta ita ce gwamnatin tarayya ta ɗauki ƙarin 'yan sanda saboda muna da matasa ƙarfafa. Idan ka ce kana neman 'yan sanda 20 za ka samu maza majiya ƙarfi sun haura sama da 5,000 suna nema. Haka ma aikin soji, amma kuma da ƙarshe sai ga ba za su samu ba. Ko me yasa yake shakar baiwa jihohi ko me yasa yake shakar baiwa jihohi wannan dama? Ko a cikin kwanakin nan an ji wurare daban-daban da gwamnoni suka sa aka kama wasu. Wannan fa da 'yan sandan tarayya ne, wannan fa da 'yan sandan tarayya ne. Idan aka sakar musu mara za a samu matsala sosai, musamman ma dai irin yadda 'yan sanda ba su cika bin umarni da kuma jin maganan da gwamna yake ba su ba. Wasu dai sun nuna suna goyon bayan a samar da 'yan sanda na jihohi domin hakan zai taimaka wa matsalar tsaro. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa fa tabbas samar da 'yan sandan jihohi hakan zai ba wa gwamnoni daman musgunawa 'yan hamayya, musamman ma wanda ba 'yan jam'iyyarsu ba, da kuma daman cin karnukansu babu babbaka. Kowa dai wasu suna goyon baya, wasu kuma ba sa goyon baya. Shin ma sauraro, kuna goyon bayan da kafa 'yan sandan jihohi a Najeriya, ko kuma a'a kuna ganin kawai gwara su ci gaba da karɓan umarni daga can sama?